Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. A baya na koyar da bidiyo akan yadda idan aka sace maka wayarka ta Android da yadda ake ganowa, zaka gano inda wayarka take. To amma me, akwai wani abu da mutane da dama ba sa kunna wannan settings ɗin, sai kaga mutum ya zo ya ce min, "Mahadi, na yi abu kaza, wayata ban ganta ba, ko kuma wayata ba ta yi." To dama kamar yadda kuka sani, shi wannan bidiyo da muka koyar taimakon gaggawa ne, wanda idan ka yi shi da wuri, idan Allah ya sa, za ka ga wayarka. Misali, za a nuna maka inda wayar take kafin a ce mutane wanda suka sata sun kai ta gurin flashing ko wani abu haka. To amma me, akwai wani settings da mutum ya kamata a ce ya kunna shi a wayarsa ta Android, wanda rashin kunna wannan abun zai sa kan cewa ko da a ce wayarka ka bi duka hanyoyin da muka koyar na nemo ta idan ta bata ko barayi sun sace maka ita, zaka kan cewa saboda baka kunna wannan settings ɗin ba, sai ka kan cewa abin da muka koyar kamar baya yi. To ya kamata duk mutumin da yake amfani da wayar Android ya kamata a ce ya kunna wannan settings ɗin saboda barayi. To amma kafin nuna muku wannan abun, ina roƙon alfarma da ku danna mun subscribe, sannan ku danna mun ƙararrawar sanarwa yanda za ku dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ku biyo mu ku sha kallo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce zan nuna muku yadda zaka kunna wannan settings ɗin a wayar Android. To ya za mu yi? Abu na farko da za mu fara yi, wannan settings ɗin kamar yadda na faɗa yana taimaka maka ko da an sace maka wayarka, zai taimaka maka ka ga wayarka ta Android. To amma mai rashin kunna wannan settings ɗin, kamar yadda na faɗa a baya, yana iya baka matsala ka zo baka samu nasarar yin wannan yadda ake samun waya da aka sace ta ta Android ba. To ya kamata duk wanda na yi bidiyo akan yadda ake kama wayar da aka sace ko kuma zaka gano wayarka idan an sace ta, ya kamata ko da ba a sace maka waya ba ka je ka kunna wannan settings ɗin, yana da matuƙar amfani. To ya za mu kunna wannan settings ɗin? Sai ka zo ka shiga cikin settings haka. Kana shiga cikin settings kamar yadda kuke gani haka, sai ka yiwo ƙasa. Kana yiwa ƙasa, ga guri da aka rubuta location nan gurin, sai ka zo sai ka danna akan location ɗin nan haka, sai ka danna. Kana dannawa akan location, kun gani akwai wannan gurin access my location, sai ka kunna shi na farko kenan. Sai abu na biyu, sai ka zo nan gurin location ɗin nan, sai ka danna haka. Kana dannawa zaka ga kamar yadda kuke gani, kana dannawa zaka gani a haka location ɗinka ka kunna. Sai ka zo me, sai ka zo nan gurin haka, akwai wani application za ka gan shi, Find My Device. Na koyar da shi akan yadda ake nemo idan wayar ka an sace ta, za ka yi amfani da wannan Find My Device ɗin. To kowace wayar Android tana zuwa da shi ko da a ce baka yi downloading ba. To amma idan kana so ka yi downloading, bari in nuna muku shi. Sai ka je ka koma ka ɗauko, ka shiga Play Store ɗinka haka, sai ka je sai ka ɗauko, bari in rubuta muku ku gani, sai ka ɗauko Find My Device. Find My Device. Kaga kana zuwa Find My Device, sai ka yi searching. Kana yin searching, wannan shine application ɗin, sai ka yi downloading. To amma me, yawancin wayoyin Android suna zuwa da wayannan abubuwan, ba sai ka zaka idan ka duba ma zaka yi ganin sa a wayarka, ba sai ka sake downloading ba. To abin da nake so nuna muku, bari mu koma gurin location ɗin kamar yadda kuke gani na nuna muku nan gurin. Idan ka zo ka danna a nan gurin, bari in dawo baya, ka zo ka danna akan location ɗin naka kamar yadda kuke gani, sai ka yiwo ƙasa, zaka nemo wannan Find My Device ɗin. Bari ku gan shi, bari nemo shi, Find My Device. Ku gan shi nan, gashi nan Find My Device, sai ka danna a kansa. To wani lokacin zaka iya ganin sa a haka akan nan deny. To duk lokacin da wayar ka taɓata, zaka ga ko kai tracking ba zaka iya gani ba. Amma sai ka zo mai, sai ka bar shi akan nan gurin allow only while using the app. Nan gurin sai ka danna shi akan nan gurin, ka kunna location ɗin nan. To yanda ake yi idan kai wannan abun, ko da wayar ka an ɗauke maka, taimakon gaggawa da nuna maka, zaka gano inda wayar ka take. To ya kamata kowa ya kunna wannan settings ɗin. Bari in nuna muku daga farko. Idan ka danna haka, sai ka zo kan location. Ka danna akan location, sai ka zo idan nan a kashe yake haka, sai ka zo mai, sai ka kunna nan gurin. Sannan sai ka zo kan location ɗin haka, sai ka danna haka. Kana dannawa akai, sai ka nemo wannan application ɗin Find My Device. Kana nemo Find My Device kamar yadda kuke gani haka, sai ka danna akai. Kana danna akai, zaka iya ganin sa a haka a deny. To in ka saba shi a deny ba zai wannan ba, sai ka zo sai ka danna shi akan wannan allow only while using the app. To idan kai haka, insha Allah ko da an ɗauke maka waya, a taimakon gaggawan da na nuna maka, zaka ga ka samu nasara wajen yin wannan abun. Saboda wasu suna yi min magana suna cewa, "Mahadi, na yi wannan abun, application ɗina bai yi ba." To wannan shine settings ɗin da zaka kunna a wayarka ta Android ko da a ce an sace maka waya. Wasu za su iya cewa, "Mahadi, menene wannan Find My Device ɗin?" Na koyar da bidiyo akan wannan Find My Device ɗin Daga sunansa Find My Device, ma'ana ka nemo device ɗinka, ma'ana nemo wayar ka. Sunan wannan abin da yake nufi kenan. Shi yana amfani ne kamar idan an sace maka waya, zaka karɓi wayar wani abokinka, sai ka yi downloading wannan application ɗin, sai ka saka email ɗinka da yake kan wannan wayar taka. Idan ka saka shi, zaka ga da ka sa email ɗin naka, idan wayar taka tana kunne, ɓarawon da ya ɗauka zaka ga ta nuna maka inda wayar ka take, sai ku je ku kama wanda ya ɗauki wannan wayar taka. To wannan Find My Device ɗin yana da amfani. Zan sa muku bidiyon wannan wanda na yanda ake kama waya idan barayi sun ɗauke maka waya ko kuma wayar ka ta ɓata. Zan sa muku link ɗin wannan bidiyon a ƙasan description na bidiyon farko da na fara yi akan yanda ake nemo waya. Sannan sai ka zo ka ga amfanin wannan settings ɗin, saboda shi wannan settings ɗin yana amfani ne da map, ma'ana ya zai dinka nuna maka gurare na gari gari inda wayar ka take ko da a ce an sace maka. To wannan settings ɗin da ya kamata kowa ya kunna shi. Kamar yadda na faɗa, zan sa muku link ɗin bidiyon, tsohon bidiyon yanda ake kama waya idan an ɗauke maka. Za ka yi amfani da wannan Find My Device in ya nuna maka inda wayar ka yake. Zan sa muku link ɗin a description, sai ku je sai ku gani shi ma, sai ku zo kuma ku kalli wannan bidiyon na biyu akan yanda wannan settings ɗin da ya kamata kowa ya kunna shi. To wayar ka koda a ce yanzu ya kamata duk wanda ya kalli wannan bidiyon ya je ya kunna duka wannan settings ɗin akan wayarsa ta Android, saboda koda a ce kusan shi sace waya zuwa yake yi, ba wai kana sana ba, tsautsayi ne yake zuwa. To ya kamata kowa ya je ya kunna shi saboda gaba zai taimake ka sosai, saboda rashin kunna wannan abun idan an sace maka waya ba za ka gan shi ba. Na gode. Wasu za su iya cewa, "Madi, menene wannan Find My Device din?" Na koyar da bidiyo akan wannan Find My Device din. Daga sunansa Find My Device, ma'ana ka nemo device ɗinka, ma'ana nemo wayar ka. Sunan wannan abin da yake nufi kenan. Shi yana amfani ne kamar idan an sace maka waya, zaka karɓi wayar wani abokinka, sai ka yi downloading wannan application din, sai ka saka email ɗinka da yake kan wannan wayar taka. Idan ka saka shi, zaka ga da ka sa email ɗin naka, idan wayar taka tana kunne, ɓarawon da ya ɗauka zaka ga ta nuna maka inda wayar ka take, sai ku je ku kama wanda ya ɗauki wannan wayar taka. To wannan Find My Device ɗin yana da amfani. Zan sa muku bidiyon wannan wanda na yanda ake kama waya idan barayi sun ɗauke maka waya ko kuma wayar ka ta ɓata. Zan sa muku link ɗin wannan bidiyon a ƙasan description na bidiyon farko da na fara yi akan yanda ake nemo waya. Sannan sai ka zo ka ga amfanin wannan settings ɗin, saboda shi wannan settings ɗin yana amfani ne da map, ma'ana ya zai dinka nuna maka gurare na gari gari inda wayar ka take ko da a ce an sace maka. To wannan settings ɗin da ya kamata kowa ya kunna shi. Kamar yadda na faɗa, zan sa muku link ɗin bidiyon, tsohon bidiyon yanda ake kama waya idan an ɗauke maka. Za ka yi amfani da wannan Find My Device in ya nuna maka inda wayar ka yake. Zan sa muku link ɗin a description, sai ku je sai ku gani shi ma, sai ku zo kuma ku kalli wannan bidiyon na biyu akan yanda wannan settings ɗin da ya kamata kowa ya kunna shi. To wayar ka koda a ce yanzu ya kamata duk wanda ya kalli wannan bidiyon ya je ya kunna duka wannan settings ɗin akan wayarsa ta Android, saboda koda a ce kusan shi sace waya zuwa yake yi, ba wai kana sana ba, tsautsayi ne yake zuwa. To ya kamata kowa ya je ya kunna shi saboda gaba zai taimake ka sosai, saboda rashin kunna wannan abun idan an sace maka waya ba za ka gan shi ba. Na gode. To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar, guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa da zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki.